Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 78. Kana buƙatar a kira likita ne? Na tambaye shi da gaggawa. Ya ce a'a, yi zamanki, haka yake ta min tun jiya da aka gama cire harsashin. Cikin hannunka ya shiga? Na sake wata tambayar kamar ban sani ba. Sai ɗan kalle na a fusge ya ce, to da ina ya shiga? Na ɗauka bai shiga jikinka sosai ba. Ka yi haƙuri, kowace ƙaddara da yadda take zuwar wa bawa, kuma insha Allah za ka samu lafiya. Ya riƙe hannuna ya ce, Look Safiya, ke ce lafiyata, ke ce warakata. Ina buƙatar ki cikin tafiyar rayuwata. Safiya, ki taimaka ki yafe min, ina son ki fiye da yadda ba kya tsammani. Kunya ta sanya na sunkuyar da kai, kalaman Yarima suna min nauyi. Shi dama baya jin kunyar furta kalmar soyayya. Duk da kuwa ina da tabbacin daga cikin zuciyarsa take fitowa, amma wani sashi na gangar jikina ya kasa mantawa da ƙaddarar da ta faɗa min a masarautar dutse. Na kasa goge abin cikin zuciyata, na ce, Yaya Umar, ta yaya zan manta? Ta yaya zan koma masarautar dutse? Abu ne wanda ban taɓa kawo shi nan kusa ba cikin rayuwata, saboda dama tun asali tsoron masarauta nake, saboda ire-iren waɗannan abubuwan. Sai ga shi ya faɗo min. A da bana tsoron Fulani Haɗejiya, amma yanzu ya tabbata tsoronta nake ji, saboda ba ta da imani. If kika ci gaba da zama a nan, ba kya tsoron wannan broda ɗin da yake ta bibiyar rayuwarku? Murmushi ne kawai na ce, wannan ai wani sashi ne a cikin rayuwata wanda ina mishi fatan shirya. Ba zan guji 'yan uwana ba, tunda ba shi kaɗai ba ne a nan. Ko ina nan ko ba na nan, duk abin da Allah ya tsara hakan ne zai faru. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Amma ƙalbina, ina son ku dawo cikin duniya take da Ammar. Ina son ku gaba ɗayanku, kuma zan so samun ƙarin wasu 'ya'yan daga gare ki. Na rufe fuskata ina cewa, za su dawo fa, kuma idan suka gan mu a hakan, hakan bai dace ba fa yaya. Haramun ne? Na girgiza kai a hankali sai na ce, amma ai sai an sake ɗaura mana aure, saboda mun fi shekara ba mu haɗu ba. Na faɗa ina wasa da yatsun hannayena ya ce, in ji waye ya faɗa haka? Haka ya kamata ya a sani na. Allah dai mafi sani. Ai ni ban sake ki ba, kuma ba da niyya na tafi ba. Har yanzu ke matata ce, kuma babu wanda ya isa ya raba ni da matata. Ya faɗa yana ƙara rungume ni tsam. Na ce, Yaya Umar, bana numfashi da kyau fa. Na faɗa muryata a shaƙe. Dariya yayi sosai sannan ya ce, Allah ko? To bari in ɗan sassauta. Haka nan ya ɗan muskuta wai ya sassauta, amma kamar bai yi komai ba. Jin motsi kamar za a shigo ya sanya na soma kiciniyar sauka. Ya damƙo hannuna yana cewa, koma kalbi. Ina kuma zaki? Zo ki kwanta a nan. Ba ki da lafiya, kina buƙatar hutu, in ji likita. Shi yasa ai bai zo ba. Ya ce idan kin tashi ki zo ki kwanta a jikin mijinki, a cewar shi. Shine hankalinki zai kwanta. Ya faɗa yana yamutsa fuska kamar da gaske. Dariya ma ya bani sai na je na cewa, ko biki missing ɗina ba ne? Na ji kamar na nutse don muryar da yake amfani da ita tana sanya jikina yin laushi. Yarima ya kasa sanin cewa a kowane lokaci muryarsa da shi kansa su ne weak point ɗina. Fata na Allah ya ba mu farin ciki har abada. Sagir, magana nake maka. Na faɗa maka kar kai amfani da harsashi sama da ɗaya. Me yasa? Yanzu ba ni da abin da zan kare kaina a nan gaba idan an zo bincike ta kaina. Ka fi kowa sani, na maka bayanin yadda muke tafiyar da al'amuran mu folisawa. Ana ƙayyade mana adadin harsashin da za mu yi amfani da su. To me zan maka yanzu? Na ce maka ka yi haƙuri. Ni da ma za ka ƙara min, wallahi ban gama mission ɗina ba. Sagir, anya lafiya ka ƙalau? Me yasa yanzu baka da imani ne ko kaɗan? Kashe ran mumini fa ba abu ba ne mai kyau. Hasali ma kana kwasar zunubi da hannayenka ne. Wallahi ka tuba ka koma ga Allah tun da wuri. Abokinsa ke masa nasiha. Da ƙarfi ya bugi sitiyarin motarsa yana cewa, ta yaya kake iya tsammanin zan iya rayuwa babu mata, babu 'ya'ya, babu iyayena?
'Ya'yana an sanya suna guduna. Wai Sajida mai sunan mahaifiyata, abin da na fi so duk duniyan nan, yau ta ganni ta gudu, ta kirawo mamanta suka kama Jiniyo suka hana shi zuwa inda nake ni Sagir, ya faɗa cike da ɓacin rai. Abokin ya ce, "Koma me ya faru, kai ne ka jawo Sagir. Look at you now. Sagir, ka rasa kafa ɗaya duk a kirarin ɗaukar fansa. Ya kamata ka daina koma me kake yi, ka koma ga Allah ko ka sami yafiyar kashe Dr. Anna da kai. Wallahi ko ni nan ta taimaki matata wajen labour. Da na san ita za ka harba da bindigata, wallahi da ba zan baka ba. Daga jiya zuwa yau ko ina cikin garin Abuja ya ɗauka da zancen kisan da aka yi mata har cikin gidanta, abin mamaki. Wai yaushe ka zama haka ne Sagir? Ko kai ma za ka guje ni ne?" "A'a, ni na isa, kawai ina faɗa maka gaskiya ne." "Dakata malam, ka riƙe gaskiyar ka, bana so, kuma wallahi ko kai ne ka min abu idan na tashi haka zan maka, balle wata Anna." Da ƙarfinsa ya fita a motar yana ƙunƙuni yana cewa, "Yi tafiyar ka malam, kar ka sake nema na." Abokinsa ya ba shi haƙuri ya biyo shi yana cewa ya dawo su zo su tattauna maganar yadda ya dace a yi. Ba ya faɗa ba ne don ya tozarta shi, amma ina sam Sagir ya miƙi hanya tafiya kawai yake. Shi kuma ya koma motar sai ya fice daga area ɗin saboda wajen ma akwai hatsari. An dama ya so ya faɗa masa ne kwamishinan 'yan sanda ya sanya duk inda aka ga Sagir a kama shi. Shi kuma ya san duk daren daɗewa bincike zai biyo ta kan shi kuma sai an kulle shi. Akan ba da bindigan nan da ya yi, ƙarshe ma a kore shi daga aiki. Babu abin da yake tunani sai iyalansa, shi yasa ya koma gida ya sanar da matarsa duk abin da ke faruwa. Ya yi nadamar abin da ya faru tun ma kafin kwaɗo ya masa ƙafa. Da misalin ƙarfe 2 na rana Sagir ya nufi masaukinsa da ke Gwarinpa Abuja. Yana murɗa handle ya samu ƙofar a buɗe take. Ba tare da tsoro ba ya shiga, yana kalle-kalle ya ji ana cewa, "Barka da shigowa ɗana." Ba muryar kowa ya ji ba illa muryar Abi. To amma wa ya ba wa Abi location ɗin gidansa? Ta yaya ma Abi ya shigo gidan nan? Me ya kawo shi? Su ne tambayoyin da suka yi ta masa yawo cikin kwanyar kansa. Abi na zaune saman kitchen island da ke haɗe da falo. Kun san yanayin gidajen Abuja. Ya juya yana wata shu'umar dariya ya ce, "Ƙaraso mana ɗana." Sagir ya ce, "What are you playing, Abi?" "Nothing, sai alkhairi. Zauna Sagir." Ya wurgo masa kujera ya zauna ba shiri. Yana ƙarewa Abi kallo, Abi ya ce, "Wato na jima ina so na gana da kai, amma abin ya ci tura. Saboda ɗan da na haifa ya zama gagarumin ɗan ta'adda mai ɗaukar fansa fiye da wanda mahaifiyarsa da mahaifinsa suka yi." Sagir ya sunkuyar da kanshi, daga bisani ya ɗago ya ce, "Straight forward and tell me." Ya kau da kai da sauri, babu shakka ya hango wani lamari mai kaifi a idanun Abi da suke nusartar da shi abin da ya kawo Abi wajensa. A hankali Abi ya soma magana. "Sagir, kai ɗana ne na farko, ɗan da babu wani bayanka sama da shekaru kafin aka samu Hadiza. A lokacin na yi sake. Na yi saken da gashi wankin hula ya kai ni tsakar dare da babu fitilar da zan haska domin samun abin da nake so. Sai a yanzu nake ji ina ma Hadiza ita ce babbar ‘yata. Kai da ka kasance namiji a cikin zuri'ata, sai ka zo a haka mara tunani. Sagir, ka ɓata wayanka duk azummar ɗaukar fansa. Ka yi kisan kai, yanzu me za ka ce Ubangiji da ya halicce ka ya baka a rai kake rayuwa, wanda kai kuma kai amfani da wannan damar ka tarwatsa makomarka? Ka farga yaro na, hannunka baya riɓewa ka yarda shi a banza. A baya ban taɓa tunanin zan tuba na koma ga Allah ba, sai gashi na faɗa a inuwar tsatsona, wato Safiya." Ta soke ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa, "Babu abin da zan ce da wannan yarinya sai Allah ya saka mata gidan aljanna, domin ita ta maida ni mutum kamar haka Sagir. Sofiya ita ta gyara min alwalata, sallata, karatun Alkur'ani na, rayuwata da kuma mu'amalata da mutane. Duk abubuwan da kake yi yanzu ba za su kai rabin kwatankwacin abin da na aikata a baya ba. Amma kuma yanzu na saukar da kai, na tuba na koma ga Allah. Me ya rage yanzu sai aikata ayyukan ƙwarai. Sagir, me yasa kai ba za ka tuba ka koma ga Allah ba?" Sagir ya yi shiru yana saurarar Abi, sannan ya ce, Abi, ka rabu da ni don Allah. A yanzu haka zan nesanta da ku. Zan tafi wata duniya da ba za ku sake ganina ba cikin rayuwarku, domin ni ɗin annoba ne a gare ku. Ya tsagaita yana miƙewa, ya shiga ɗaki, ya haɗa kayayyakinsa kaf cikin akwati, sannan ya fito. Babu irin kiran sunansa da Abi bai yi ba akan ya tsaya da tafiyar nan, domin an turo jami'ai ta ko'ina a unguwar, an ba da cikiyar nemansa kuma har da umarnin harbi muddin ya yi yunƙurin guduwa. Sam Sagir bai ji abin da Abi ya faɗa masa ba, hakanan ya bar shi a gidan. Cikin wannan lokacin Yaya Ahmad ya fito daga bayan labule da ya ɓuya. Yana ta haki domin ya sha wahalar ɓuyan da ya. Plan ɗinsu bai tafi yadda suke so ba, sun yi zaton Sagir zai yi nadama, sai suka samu akasin haka. Ahmad ya ce, "Ka zo mu tafi Abi, ina tunanin ba zai ƙara dawowa ya takura mana ba. Kisan da ya kuma mun bar shi da Allah, zai yi wa wanda aka kashe sakayya." Abi ya runtse idanuwansa, Ahmad ya hango abin da ya gani, ya sanya hannunsa a bayan Abi yana tafin bayansa a hankali ya ce, "Ka yi haƙuri Abi, na san ka yi haƙuri tabbas. Hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba, amma idan ruɓewar ta zama dole a yanke, haka nan za a yanke ayar. Kana ji kana kallo za ka rabu da shi saboda gudun fitina. Addu'a za ka masa Allah ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya." Amin ya rabbi. Abi ya amsa, suka tashi suka bar gida. Sai da suka biya ta asibiti tukunna suka duba Safiya da Umar. Zaune nake saman wheelchair ɗina, hannayena suna kan wash hand, ina ɗaure glass cup. Bayan na gama, na ƙaraso inda drawer take, na buɗe na ɗauki madara gwangwani ɗaya da Lipton, na kalle shi na ce, "Ba ka son Milo ko?" Ya lumshe ido yana murmushi ya ce, "Wife material." Ni ma murmushi na yi, ina tuno Anna na, Allah sarki Anna. Ji nake kamar ma kar a zo an jima a kai ni gida. Ta yaya zan zauna a gidan Anna without her? Ya Allah, ina haɗa tea ɗin na tsunduma cikin tunani, a hankali na miƙa masa ina cewa, "Ban saka siga ba, guda nawa zan saka maka yaya?" "Guda biyu," ya faɗa idanuwansa a lumshe. Daidai lokacin su Abi suka shigo da Yaya Ahmad. A'a, ka ga Mar'atu Saliha da kanta. Abi ke zolaya ta, na rufe fuskata ina cewa, "Bar na koma ɗaki bayan na tsaya mun gaisa da su Abi." Yaya Ahmad ya ce, "Wane ɗaki kuma? Akwai wani ɗakin da ya wuce wannan ne? Na ga ɗakin ai da kika baro har an saka patient ma. Dama tun ɗazu suka baki sallama kafin mu tafi, biki sani ba ne." Duk bayanan nan da yake yi hankalina baya kansa, kunyar ganina a ɗakin da suka yi ya sa na kasa ɗago idanuwana na kalle su. Sai da ya kammala da ƙyar na buɗe baki na ce, "To kun zo tafiya da ni ne kenan yaya?" "A'a, idan muka tafi da kewa zai kula da mijin naki kuma?" Abi ya tambaya da sauri. "Ai mu ma dama mun biyo ne, amma yanzu za mu tafi. An jima za a kawo miki kaya da wasu abubuwan da za ku buƙata." Duk Abi ke ta bayani yayin da Yaya Ahmad ya zo tab da bayana ya duƙa daidai kunne na ya ce, "Safiya, kwanta ki kula da mijinki. Fatan biki manta da yi ma Anna addu'a a kowane hali a kowane lokaci ba." Na gyaɗa kai sannan suka rabu da ni suka je wajen Umar. Abi ya ce, "Umar, ya jiki?" "Da sauƙi alhamdulillah," ya amsa da fara'a kwance a fuskarsa. Yaya Ahmad ya ce, "Ku dai kula da kanku sosai. Yaushe za ka koma Chicago? Na ji kamar mami na cewa kuna tsakiyar karatu ne." "Eh, gani nan dai, duk lokacin da sauƙi ya samu," Umar ya bashi amsa. Abi ya ce, "Ai gwanda ka koma ko cikin satin nan ne, saboda kar a yi wasa da karatu. Bari dai za mu yi magana da mai martaba da Baffa. Insha Allah." Ya gyaɗa kai yana cewa, "Sai dai kafin nan, dama mai martaba ya yi mata alƙawarin umara. Na taho mata da visa ma yana cikin kayana. Tare dai za mu je." Sannan ya ɗan tsagaita. Ahmad ya ce, "Masha Allah, ai kuwa na tuna ranar da ya mata alƙawarin umara. Allah ya saka da alkhairi." Ina daga gefe na murmushi, duk da ma ba shi ne zuwa na na farko Saudiya ba, amma a wannan shekarar ita ce kyauta mafi girma da aka yi min. Alhamdulillah. Na faɗaɗa murmushina na ce, "Allah sarki Annana, Allah ya miki rahama, Allah ya gafarta miki." Ba su wani jima ba Suka mana sallama suka tafi. Ina kallon yadda yake ta min dariya. Na tsuke fuska ina cewa, "Yayi, ka daina, ai kai ma kunyarsa kake ji. Gashi ka kasa shan tea ɗin ma, kana so na zo na baka." Umar ya tsinci kansa da murmushi, ya kasa expressing joy ɗin da yake ciki. A yau ya ji yana son waya da abokanansa, gashi kuma system ɗinsa yana gida. Hakanan ya kalli Safiya wacce ta zauna ta hakimce a wajen, ya ce, "Kalbi, zo kusa da ni." Haka yake magana a hankali yana min nuni da hannu yana kirana. Bayan na ƙarasa gabansa sai ya ce, "Ba ni wayata da kika sami a caji ɗazu." Na gyaɗa kai na ɗauko masa na bashi, sai ya ce, "Ki ƙarasa ladanki mana, Kalbi." Na kalle shi da alamar wanne lada kuma, sai ya ce, "Ba za ki bani tea ɗin ba?" Ya faɗa yana turo bakinsa kamar yaro na jin shagwaɓa. Dariya ya bani, hakanan na matso kusa ina cewa, "Tea ɗin ma ai ya huce, zan sha a haka. I'm okay with it." Ya faɗa yana gyara zama ya ce, "Sofiya, zo don Allah, zo ta nan." Na matso, ya kama hannuna na hau saman gadon, ya ajiye tea ɗin a gefe yana ɗan dukawa yana cewa, "Bayana da wuyana ne yake ƙaiƙayi, taimaka ki ɗan sosa min." Ya ilahi, ta yaya ma zan fara sosa masa baya? Gashi dama ba wata riga ce a jikinsa ba, hospital check ne aka rataya masa. Ina tsaka da wannan tunanin na ji ya ce, "Sofiya, kina ji na kuwa? Yi magana mana." Na gyaɗa kai ina ɗan matsawa dab da shi. "Ya salam," na faɗa a lokacin da ya duka da kyau yana cewa, "Yana min ƙaiƙayi sosai wallahi. Sosa min daga sama ne." Na ce, "To," amma ina sosawa na ga ciwo a ɗaya hannun, kar fa a ce ciwon ne ya janyo ƙaiƙayin. I don't care, please, ki sosa min mana. Hakanan na sanya hannu ina sosa masa a hankali duk da ya masa, amma sai da ya ɗan complain wai ina yin abu kaman ban da jini. Ni dai ban ce komai ba, na ɗauko tea ɗin sai ya ce, "Kawo ki gani, miƙo min ɗaya kofin can." Na miƙa masa, ya raba tea ɗin gida biyu yana bani ɗayan ya ce, "Ki ƙara ruwan zafi da madara ke ma ki sha. Ba kya jin yunwa ne? Na ga sai bani abinci kike yi, and ke kuma biki ci komai ba." Ya ƙarashe maganar yana cewa, A haka za mu yi jinyar?" Na gyaɗa kai ina kanne masa ido ɗaya na ce, "To ai kai ne mai jinya, ni lafiya ta ƙalau." Wayo ko? Kar ki sa ni miki ɗurar abinci yau ɗin nan. Ɗura sai ka ce wata 'yar yaye? Haba ni? Eh, ke ɗin fa Kalbi. Ya faɗa yana dariya yana shan tea ɗinsa. Zuwa wani lokaci duk muka ƙoshi na kunna TV. Muna ɗan kallo na ce, "Kaga har yanzu ba su dawo da Ammar ba." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.